Kamar yadda na muku bayani, wasu al'ummanmu na cikin birnin Maiduguri suna cikin buƙatar taimako. Mun ga cewa ba lalle sai mun jira gwamnati ta zo ta taimaka musu ba. To kamin a ce gwamnati hankalinta ya dawo kan al'umma, muka ce bari mu zo mu fara tallafa musu da abin da Allah ya ba mu ikonsa. So nan da kuke gani, mun zo nan a area Shauri, mun zo muna raba wa al'umma abin da Allah ba da iko ake raba musu. Wasu ƙananun yara idan suna magana har sai ka kuka. Wani ya ce ma na kai kwana 2 ban ci abinci ba, wani ya ce ma tun jiya ban ci abinci ba. Wallahi ganin haka muka ce to ya kamata a ce mu fito mu tallafa. Sannan nan da kuke gani, mun taho wurin al'umma na wanda aka samu aka cece su daga ɓangaren kasuwan shanu, area 505 da sauransu. So an dawo da su bakin Abba Ganaram. So shi yasa muka ce to su ma ya kamata a ce a ba su abincin da za su fara sa a baki kamin gwamnati ta zo musu. Alhamdulillah, sojoji sun ba da haɗin kai 100%. Babu abin da za mu ce wa sojojin jihar Borno sai dai mu gode musu, sannan muna musu fata na gari irin jajircewa da suka yi akan al'umman jihar Borno. Sannan har yanzu wayannan mutanen suna buƙatar taimakon al'umma na faɗin duniya, da musulmai da kiristoci da kowa da kowa, saboda a wannan al'umman da musulmi da kirista kowa an cakuɗi an zo na wuri ɗaya ne a matsayin 'yan adam, ba a matsayin masu addini ɓangare daban-daban ba. So muna kira ga hankalin waɗanda suke da ƙarfi da waɗanda Allah ya azurta su da a taimaka wa wannan al'umma. Wallahi suna cikin wani halin da mutum ba zai iya fahimta ba sai ya gansu a cikinsa. Mutum zai zo ya tsaya a gaban ka ya ce maka yau ya kai kwana 2, ya kai kwana 3 bai ci abinci ba. So ya kamata a ce.